Mun gode wa Allah akan wannan baiwar. Haka duk inda muke wannan muke yi. So kar ka ɗauka dan kaji muna da digiri, digirin mu idan ba mu karantar da sunna ba, to ya tashi aiki. Ku kiyaye, ba mu da wata daraja sai wannan. Don haka da za a ɗauke ni ina karantawa a Faculty of Law, ko a ɗauke ni ina karantawa a Faculty of Engineering ko Mass Communication ko menene, wallahi al'azimi jama'a, sai na ware ɗaliban da sai na koya musu sunna. Shine aiki na. Don haka ni kai ma baka taba jin an yi kuskure an kira na ce an zo a yi taron haɗa kai da yan bidiya da yan kaza ba a yi. Saboda na je zan ce a'a, wallahi dole sai dai a haɗa kai kawai a bi manzan Allah da sahabban shi. Ba za a bi kowa ba, su kaɗai za mu bi. Wattiba'u salafi wa qatifa'u atharihim. Saboda haka jama'a, aikinmu ba zai ɓaci ba insha Allah. Kuma kaga a haka ban taɓa jin yunwa saboda wannan aikin ba. Ma'ana, kar ka taɓa tunanin wannan aikin babu riba a ciki. Ina son fassara maka maganar Bagawi ne da yake cewa aikin mai aikin nan baya ɓaci. Ban taɓa samun kunci a rayuwata saboda wannan aikin ba. In ban yi wannan aikin ba ne ma kunci zai same ni. Mahaifiyata tana lahaza ta ƙarshe za ta rasu, wasiyar da take mini kenan. Saboda haka lallai ka sani albarkata ta danganci karantar da sunna. Na haka mu sunna ce kan gidanmu, mu sunna ita ta karɓe mu. Bid'a in muka kama ta to za mu yi kuraje. Bata karɓe mu ba sam, bid'a bata.